Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da warhaka, da kuma kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Don Matasa.
Matasa, matasa, matasa,
Shirin Don Matasa dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA da ke nan Gusau kan shirya ta kuma kawo muku akan akwatunan talabijin ɗinku, yayin da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa wato NPA ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Muhammad Bello Koko ke ɗaukar nan kawo muku wannan shirin a kowane mako daidai wannan lokaci. To yau ma Allah cikin ikonsa ya ƙara ara mana lokaci, kuma yadda kuka saba sanin shirin, mukan gayyato baƙi ne wanda mukan zaƙulo maudu'i da ya jibinci rayuwar matasa wanda zai sa ya zama wani izina gare su su zama mutane na gari a nan gaba. To hakan ya sa yau muna karɓar bakuncin ɗaya daga cikin manya-manyan malumma wannan jiha, wato Malam Abdulhakim Ahmad Yakub, kuma da shi ne za mu tattauna game da abin da ya shafi wannan wata na Ramadan, kasancewar muna cikin wannan babban wata.
Babu shakka sana'a sa'a ce, kuma ita ce babban gatan da matasan ƙasa Najeriya za su samu a wannan lokaci. Kasancewar a koya maka kama kifi ya fi a sangarta ka da danka maka kifin kullum kullum. Dalili kenan da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Bello Koko ya himmatu wajen horas da matasa sana'o'i daban-daban, sannan a ba su kuɗi hannu na jan jari, riba biyu ga lada ga la'ada, a fannin sana'o'in da suka haɗar da gyaran gashi, salon decoration, nazartar ilimin kwamfuta, naƙaltar sana'ar girke-girke da ma shirye-shirye na musamman maritime quiz ga ɗalibai domin ƙara hazaƙa da gogewa, ƙari da samun lambar yabo. Wannan hoɓɓasa ce ta ganin matasa maza da mata a Najeriya sun zamo abin alfaharin mu a nan gaba, in ji shugaban NPA Muhammad Bello Koko.
Akar makalla, muna maka barka da zuwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To madalla, kamar yadda na gabatar ma da masu kallon mu cewa za mu zaƙulo maudu'i ne daga cikin wannan wata, wato watan azumin watan Ramadan. Malam, game da sallar tarawihi, bari mu fara da ita.
To.
Domin mafi yawanci zaka ga matasa wani bi har zaɓen masallaci suke yi game da wannan sallar. Wani kuma zaka ga suna zuwa masallatan da abokansu ka zuwa ba don ma son ransu ba, saboda dai kawai dai a ce ba su zaɓi wani masallaci ba na can gehe sun dai zo, amma za ga suna dubaru wurin sallar. Da liman ya kusan sallamewa sai kaga sun suko sun zo sun duka. Sai nan an sallame kuma sai su koma suna
Abin ya koma da dubaru da
su kuma wani lokaci zaka ga 'yan mata sun zo an ja gehe ana ta hira ba tare da an zo an yi abin da ya kawo su ba. Malam, ta ya za a jawo hankalin matasa a kuma nuna musu yadda sahabbai suka gabatar da irin wannan ibada?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Malam Umar, kamar da kai wannan nazari, hakika wannan abu ne wanda dukkanin masu addini tun daga malamai da sauran al'umma ya daɗe yana ci ma jama'a to a ƙwarya. Ganin yadda ake son a mai da sallar tahajjud ko tarawihi kamar wani abun wasa ko wani abun yayi ko wani abun da dai kamar sa mai fassara shi. Hakika shi musulunci wani addini ne wanda ba abun da ya shahi addini ba, abun da ya shahi duniya kama ana tsara maka. Kasuwanci, aure, noma, kiwo da siyasa, balle kuma abin da dama kai tsaye ibada ne. Irin abin da ya shahi sallah, azumi, zakka, haji da tauhidi. Sallah ɗin nan Allah subhanahu wataala a Qur'ani akwai ayoyi da yawa da hadisai da yawa da suke mana umarni akan mu yi sallah, mu yi sallah. To amma sai aka fahimci sallah ɗin nan a musulunci kala biyu ce. Akwai sallar farilla, akwai sallar nafila. Ita sallar farilla kamar da muka sani su ne guda biyar: azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, wanda baka da ikon karawa kuma baka ragewa.
Baka ragewa,
Yadda aka tsara su iya nan zaka tsaya. To amma nafilolin nan ba dole ba ne, to amma sai dai Allah subhanahu wata'ala yana so. Har ma cikin hadisin Bukhari na Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah ya ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Bawan Allah ba zai gushe ba yana kusanta da Allah ta hanyar nafila, yana nafila, yana nafila har sai Allah ya so shi. To kaga abu na farko cikin da ake samu cikin yin nafila, Allah ya so bawa.
So bawa, na'am.
To shi kuma nafila ɗin nan, wato akwai nafila a tauhidi, akwai nafila a sallah, akwai nafila a azumi, akwai nafila a zakka, akwai nafila a haji.
Duk rukunan musuluncin nan guda biyar, kowanne in kai na wajibi, to akwai na nafila. Nafilan shine wanda ba a tilasta maka ba, amma idan kai a wurin Allah zaka samu ƙarin shiga, zaka samu karɓuwa, kamar sallar tarawih. Na farko abin da kamata musulmi musamman matasa mu tuna, shi ibadar Ramadana wata irin ibada ce mai muhimmancin da ba kowane musulmi ma Allah ke nuna mu Ramadan. Ni na sani bana ɗin nan akwai wanda ɗaya ga wata Allah mai cikawa, wani ana gobe Ramadana Allah mai cika. To ka kai da Allah ya raya ka daga bara zuwa bana, Allah ya baka rayuwa, ya baka lafiya, ya baka ikon yin azumi, a wani farko ka gode ma Allah. Ya zo a hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama in watan Rajab ya kama yana cewa Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah ka yi muna albarka a Rajab, Allah ka yi muna albarka a Sha'ban, ya Allah ka samu ga Ramadan. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallama da girma ne da daraja ta da martaba ta zai riƙa roƙon Allah ganin wani wata, to duk mai imani, duk mai hankali, duk musulmi ya kamata ya nemi ganin wannan watan, ko da ba a samun komi to Annabi ya nemi ganin abu kama kaga wannan abin.
Gaskiya haka ne.
To idan an kaga wannan wata ne kamata a sani ya Allah ya bambanta shi da sauran watanni.
Sauran watanni.
Daga ciki a cikin Ramadan Allah ya koyar Alqur'ani bayan akwai watanni 12. A cikin watan Ramadana Allah ya san ya wajabta mana azumi. Duk azumin za ka yi ba Ramadana ba, ba dole ba ne. Amma na Ramadana matsayin dole yake. A watan Ramadana Allah ya sunnanta mana wannan sallar ake magana ta tahajjud, ta tarawihi. In ba Ramadana ba, in kai sallar dare sai a ce mata qiyamul layli. Amma dai tarawihi ko asham da muke cewa ko alkareji da muke cewa, to ana ta ne kadai iya watan Ramadan, da Ramadan ya wuce ta wuce. To kaga ashe abin da ake cewa, abin da ake cewa turanci once in a while, wani abu sau ɗaya a rayuwa ko sau ɗaya a lokaci, ya kamata in wannan abun ya zo mu tsaya mu mai da hankali, mu muhimmanta shi, mu girmama shi, mu yi shi yadda ake buƙata. Ga hadisin da ya faɗa mana cewa in kana nafila Allah yana son ka. To ya za ka yi Allah ya so ka? Shine kai yadda Allah yake so.
Na'am.
Shi ibada ba kana yin yadda ka ga dama ba ne. A'a, kana yin yadda Allah zai karɓa ne.
Zai karɓa ƙwarai da gaske.
Misali, yanzu ma'aikatan gwamnati in yana so ya ci albashi ne, to na farko dai zai zo aiki, zai zo sadda ya kamata, zai aikin da ya kamata, zai sa sadda ya dace.
Na'am.
To in bai haka nan bai an sami albashi bai ma da damar yin magana. Haka kowane irin aiki na duniya akwai tsarin da aka tsara ma dokoki, ka'idodin yin shi.
Kwarai da gaske.
To ita ma ibada akwai dokoki. Misali, in za mu ɗauki ƙiyamul laili ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Bukhari ya rawaita, Muslim ya rawaita daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana qiyamul laili a duk daren Allah, ko Ramadan ko ba Ramadan. Illa ita wannan wadda ake cikin Ramadan, Annabi ya so hammu da in ma ba mu yin qiyamul laili kullun, to mu raya daren Ramadana da sallar nafila.
Na'am.
Yana cewa inna Allaha farada alaikum siyama Ramadan, sai ce wasanantu lakum qiyamahu, sai ce faman samahu wa qamahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku musulmi, don in Ramadan ya kama, Annabi na huɗu ba ta musamman don ya faɗa musulmi muhimmancin watan da fadalar shi da yawan ibada a ciki. Sai to ku sani Allah ya farlanta muku wasu azumin Ramadana a cikin Bakara, inda Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce ya wajabta mana azumin watan Ramadana. To sai Annabi ce ni ko a matsayin shi na manzon Allah ya ce wasanantu lakum qiyamuhu, na sunnanta muku tsayuwar dare. Shine ake ce ma ko qiyamul laili in ba Ramadana ba ne, ko in Ramadana ya zo a ce mata ko tarawihi, ko kuma ƙarshen kwanaki na 10 a ce tahajjud. Duk ita ce, illa ta tattauna suna ne. To sai Annabi ce to na sunnanta muku wannan tsayuwar. Yace to wanda yayi azumi da rana a matsayin farilla, da dare yayi qiyamul laili a matsayin suna, ya ce wutan na karewa, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk abin da gabata na zanubin shi, in dai haƙƙin Allah ne ba haƙƙin wani ba ka ci ba, Allah ya gafarta ma. To abin da zai sa a ce Allah ya gafarta mutum ai ba abin wasa ba ne. Yanzu ko albashi, abin da zai sa a ce in wata ya kare an baka albashi ai kwana 30 fa Misali, ko wani ma ana wucewa.
Kwarai.
To yanzu kuma a ce Allah zai gafarta ma zanubanka ai ba abin wasa ba ne. To amma yake qiyamul lailin shine abin magana. Na farko in mun kalli hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, sahabi wani, amma wata rana da ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam qiyamul layli, har cewa wa hamamtu bi amr su'in, ya ce yayi nuhin yayi wani abu mara kyau. An ka ce mi kai niyya? Yace wala ya ne sallame gudu. Sahabi fa, saboda an kora tahiya tai, an kora malitan tahiya ce. Aka ce to yana gudun ya sallame lahira a sallame mai.
Gaskiya.
Kai ya rabu da Annabi nan duniya lahira albas. Yadda ya daure an ka samu an kai raka a biyu raka a biyu to sai da sahi.
Saboda daɗewa.
Saboda daɗewa. To amma kaga bai bayani ya sallah take ba. To amma ita Aisha radiyallahu anha sai take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Ramadan ko ba Ramadan yana raka'a 11 duk dare. Sai ta ce kakku tambaye ni tsawon karatun da tsawon Ruku'in da tsawon sujudan.
Na'am.
To amma bari ka tashi da mana gwari-gwari. Hadisan Bukhari na Hudayfatul Yamani cewa yayi wata rana ya kwana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya farko ga annabi zai kiyamul laili, shi ma sai ya je alwala.
Sallam, na'am.
Raban yaro ya to mana. Da ya je alwala ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya karanta Fatiha ya ce wala dali, sun ka ce amin tare. Ya ce sai annabi ya jawo Bakara. Bakara a riwaya Hafsu tana da aya 286. A rashin take da 285. Yace to ina tsammanin tun daga san Qur'ani akwai rubu'i, akwai sumuni, akwai ya ce to kilan zai raba huɗu, ya rubu'i kenan. 1 over 4. Yace ya kai 1 over 4, yaji annabi ya wuce. Yace tawo. Kila sai ya raba biyu, sumuni nisfi zai yi. Ya kai rabin Bakara, yaji annabi ya zarce. Yace tawo da cikin zuciya sai to kila sai an gama. Ya buga Bakara gaba ɗaya aya 286 raka'a guda. Yana tunanin wai an zo wajen dukawa, Ashe ba a zo ba.
Wurin dukawa.
Annabi ya jawo surat wato Ali Imrana, ita ke bi mata ya aza. Yace Ali Imrana tana da aya 200, can ga 286, Ga 200.
Ga wasu 200.
Annabi ya buge aya 200 tsaye ta Ali Imrana, yana ganin wai za a duka. Ya jawo Nisa'i mai aya 167. In ka hada kusan aya 200 662, 262 raka'a guda.
Wani abu.
Yace kuma in yayi ruku'i, ruku'in sai ya kusan tsawon haka nan. In ya sami Allahu liman hamidahu haka, in ya sujada haka. Yace kuma in zo ga ayat tasbihi sai yayi, ayat tahmidi sai yayi, ayat da kita wani azaba sai nemo al'umma ta yi tsari, ayar rahama sai kin ya kwaɗayin rahama ga al'ummar shi. To sannan a wuce. To yanzu an yi raka'a guda sai raka'a 10.
To, ai malam, da zamanin nan ne ai ina.
To mu yanzu sallar da muke sunanta To yanzu sunan sallar mu akwai yar dungure, akwai yar fake, akwai yar fijo, akwai sakadale, wato wanda aka dadewa ba a gama ba.
Akwai sunaye kala kala gaskiya.
To irin wannan bai kamata ba. Dalili, harka addini babu wasa ciki.
Gaskiya.
In ma mutum misali ya je masallacin da ake tsawaitawa ko ake dadewa, in bai iya raka'a 10 misali, in ya raka'a 4 sun ka ita ya ta yahi akan ya taya wannan raka'a fiyu sha fiyu sha. Ita ba Allah zai karɓa, amma dai in an cika ruku'i da sujada. Domin akalla dai abin da afarilla cike ya zama an kiyaye shi, irin tsayuwa, irin ruku'i, irin sujada da sauransu. Da haka muna jan hankalin matasa don Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama in sallar farilla ce yana cewa idza amman nasu ahadukum falyukhaffif. In mutum na mutane limanci na sallar farilla ya sassauta, domin akwai mara lafiya, akwai dattijo, akwai mi, akwai mi. Amma sallar nafila ma asali in mutum zai iya kuma gida ya shi kadai an hisu. Kuma in zaka iya raka'a biyu ka karanta hizo 10, nan hizo 5 raka'a ɗaya, nan hizo 5 raka'a ɗaya ya mahi. Amma saboda an sani muna da kasala, muna da lalaci, muna da kuma ba mu haddace Qur'ani ba, to shine a hikima a zo a haɗu masallaci a cikin jami'i. In ma baka iya ba, liman ya iya, ya ɗauke ma karatu. Abin da ke nema kawai ka tsaya ka tara hankali, ka ji qira'a, in an yi ruku'i ka yi tasbihi, an yi sujada ka yi addu'a, kana roƙon Allah ha ayi a ƙare. Kuma gwargwadon yadda ka daɗe a cikin sallar, gwargwadon kusancin ka da Allah, gwargwadon yawan ladaka, gwargwadon yawan matsayinka. Wannan shine.
To akara makalla, mu koma ga ɓangaren su 'yan matan.
Na'am.
Wata nan ne ma ake samu a samu meeting point, abin da ake cewa, don watakila iyaye sun ɗauki mataki sosai ga kamar in azumi ya zo wata dama ce gare su ta a samu a haɗu da samari can a yi hira, watakila su uwaye ba da sauran su kuma ba su san ana yi ba.
Haka.
To wani jan hankali za a yi ga
To wannan na farko a fara kira ga su uwayen hayyau.
Na'am.
In dai mutum zai iya sanya ma ɗiyatai dokoki cewa da rana bai ba ta dama hita barkate ba, bai ba wani saurayi ko wani gaye zuwa gida ne ba izini ba, to da daddare ya cancanta ko da da sunan zuwa ibada. Abin mamaki, na sha faɗa a nan garin, sai ga wani yaro ya taso misali daga Tudun Wada zai je cikin gari kiyamul layl, zai je cikin gari tahajjud, ko da cikin gari.
Na'am.
To abin mamaki, shin duk cikin garin nan ba inda yayi mai daidai, ko da Tudun Wadan nan ba inda ya mai daidai, ko da gada biyu zai taso ya tai lalan? Ba zaihi muke cewa an yi ba, amma dai ga mace, a ce mace ta tashi daga wata anguwa mai nisa zuwa wata anguwa mai nisa, sallar farillar da ba dole bace, sallar nafila da ba dole bace, sallar nafila da ba dole bace.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana aikin hajji ma ba a zuwa aikin hajji sai da muharrami. Aikin hajji wanda farkuni ne kuma farilla ne, sai da muharrami, don a tabbatar da kare mutuncinta da addininta. Balle wannan nafila ce. In sallar farilla ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ama'imallahi masajidallah, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci in sun buƙata. Ma'ana matarka ta ce Ibrahim Allah malam ina son in ta masallaci, annabi ce kakka hana. Sai ce amma kuma su sani ta yi sallah ƙuryar ɗakin ta ya fi lada akan sallah falo. Ta yi sallah falo ya fi lada akan sallah tsakar gida. Ta yi tsakar gida ya fi lada akan masallacin anguwa. Ta yi masallacin anguwa ya fi lada akan masallacin juma'a.
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce. Ka kenan in ana neman lada ne, to amma tsaya gida ya fi lada. Amma in ana zuwa dai ko da dan ila an hijin kwarin gwiwa zan shiga cikin ƴan uwa, ba laifi ba ne, amma ya zama uwaye sun samu ƴaƴansu burki da linzami. Na farko, kamin ta je a tabbatar da an san ina za ta. Na biyu, a tabbatar da tare da suwa za ta. Na uku, a tabbatar da masallacin ake zuwa ba wani wuri ba. Ni kaina na sha gani a wuraren tahajjud, sai a ga waɗansu samari da wasu za mai da wurin, ko da dai ba su haka da ƴan mata, an zauna da wurin chatting. Ana sallah, mutane yana chatting ga waya, yana posting, ai ga mun yanzu raka'a ta uku ake, limamin mawani ka ba mu sallah, yana nan kaza yake ja. Ana chatting ko ana hira, suna video call, suna free call, suna audio call.
Kuma da niyyar sallah.
Sai an zo wai an yi raka'a guda, yanzu a ce sai mutum maza, kamar da kace maza ta duka ko an kuna kuwa hawan heda, yi masalla hawan heda. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba masallaci ba wurin wasa ba ne.
Gaskiya bai dace.
Masallaci na ce abin ke gwada girman Allah, domin alama ce ta addinin Allah. Wa man yu'azzim sha'air fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girma wani abu na alamar addinin Allah, alamu shi mai tsoron Allah ne. To masallaci, makaranta, littafi, malami, Qur'ani, duk irin waɗannan abubuwa ne na alamomin addini, bai kamata a yi wasa da su ba. Da haka dai uwaye muna kira jan hankali gare su, su kuma ƴan matan su tsoron Allah, su sani cewa ƴan uwayensu ba su san inda suke ba, Allah ya sani. Ƴan uwayensu ba su gani ba, Allah ya gani. Kuma san da ba Ramadana ma an hana su yin badala, balle a cikin Ramadana, balle a cikin daren Ramadana, balle ma kilan kwana 10 na ƙarshe, inda nan ne ake sallar tahajjud. Don ba ƴan tahajjud ka san su kwana 10 na ƙarshe, to kuma nan ne ake irin wannan haɗuwa ta ƴan maza da ƴan mata. To wannan dai kuskure ne, ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku nisanta numfashin maza da mata. Ɗiyanka fa wanda ka haifa, aka ce in suka shekara 10, namiji da mace ka abar su kwana wuri guda. Kuma idan mace musulma take banta da wani wanda ba muharraminta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shedan ne na uku din su.
Ukun su, na'am.
Kuma wannan ko ba cikin azumi ko yaushe ma ne, balle cikin azumi da ne kamata a ce an ƙara imani, an ƙara tsoron Allah, an ƙara ayyukan ƙwarai, kuma a ce za a riƙa haɗuwa. To ko dai hirar neman aure ce, bai dace a ce sai dare ya raba wurin ta ga neman aure. In hirar neman auren gaskiya ce, ya san gidan uwayenta, ya san inda take, ya kamata ya nemi izinin uwayenta da shugabanninta, a bashi dama ya riga nasa nemi ta aure, ba sama hanya ba, ba cikin dare ba.
Na'am. To madalla, masu kallon mu, idan yanzu kuka shigo cikin shirin, muna cikin shirin Don Matasa, shirin da hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA ke da ke nan Gusau kan shirya ta kuma kawo muku akan akwatunan talabijin ɗinku. Yayin da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa wato NPA ƙarƙashin jagorancin Alhaji Muhammad Bello Koko, wanda shine shugaban wannan hukumar, kai ɗaukar nan kawo muku wannan shirin a kowane mako daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda shirin ya al'adanta, mukan gayyato baƙi ne mu kuma zaƙulo maudu'ai da mukan tattauna da su da zai iya kawo ci gaba ga rayuwar matasa, kasancewar su ne shugabanni a nan gaba. Kuma Allah cikin ikonsa yau muna karɓar bakuncin Malam Abdul Hakim Ahmad Yakub, wato ɗaya daga cikin manyan maluman mu na wannan jiha, kuma muna tattaunawa ne da shi a inda yake jan hankalin matasa game da wannan wata da muke ciki na Ramadan, da kuma irin yadda ya kamata a ce matasa sun zabura wurin gudanar da addininsu.
Babu shakka sana'a sa'a ce, kuma ita ce babban gatan da matasan ƙasa Najeriya za su samu a wannan lokaci. Kasancewar a koya maka kama kifi ya fi a sangarta ka da danƙa maka kifin kullum kullum. Dalili kenan da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Bello Koko ya himmatu wajen horas da matasa sana'o'i daban-daban, sannan a ba su kuɗi hannu na jan jari, riba biyu ga lada ga la'ada, a fannin sana'o'in da suka haɗar da gyaran gashi, salon decoration, nazartar ilimin kwamfuta, naƙaltar sana'ar girke-girke da ma shirye-shirye na musamman maritime quiz ga ɗalibai domin ƙara hazaƙa da gogewa, ƙari da samun lambar yabo. Wannan hoɓɓasa ce ta ganin matasa maza da mata a Najeriya sun zamo abin alfaharin mu a nan gaba, in ji shugaban NPA Muhammad Bello Koko.
A makalla, mu koma ta ɓangaren ciyaswa. Za ka ga mafi yawanci akwai matasa masu hali, wani ma za ka ga yana ma waya asusu, kusan ka ga ya tara 100,000 domin ya siya waya.
Kofi.
Ko mafi. To amma idan aka zo ga maganar ciyarwa, an ce ko da dabino ne mutum ya samu ya ɗan basuwa kamin wucewar shi wannan watan. Amma sai ga mafi yawa matasan neman ma suke ina ake ciyarwa su su je su samu su shiga rukunin da yawa su ƙara. Wanda jan hankali za a yi gare su game da wannan?
Eh, gaskiya malam, wannan shi ma magana ce muhimmiya ƙwarai da gaske. Kafin a yi maganar matasa, gaba ɗaya al'umman mu muna da wani irin tunani na kuskure mafi yawancin mu. Da an fara magana ciyarwa, Sai haka nan bai ana magana masu kuɗi, a ana magana gwamnati, a ana magana 'yan siyasa. In ma za mu ga lahin an ƙi ciyarwa, za mu ga lahin gwamnati ta ƙi ciyarwa, masu kuɗi sun ƙi ciyarwa. To ita gwamnati ɗin haƙƙi ne akan ta ta yi ciyarwa. Masu kuɗi haƙƙi ne akan su su yi ciyarwa. 'Yan siyasa haƙƙi ne, domin duk wanda Allah ya taimaka ma da abin da ya wadatu, yana da fiye da buƙata tai, ana son yama wani, amma ko talaka ma, gwargwadon talaucin mutum akwai wanda ya ɗira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ka'idar da ya ba mu cewa yi, la tastahayu min ida'il qalil fa innal hirman aqalla minhu. Kakka ji kunya ba da kaɗan. Yace hanawa ya yi zama kaɗan. Misali yanzu kilan a ce misali matashi kila ya ce a shi bai da mata, bai yi aure ba misali. Kila ma shi ma bai da wani takamaiman jari nashi, abincin ma kila gidansu ne an dafa sai a taimaka mai a bashi filar da guda ba komi. Wannan filar ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa abincin mutum ɗaya yana isa mutum biyu. Da san da an ka bashi hito waje ya samu wani aboki ne ko wani makwabci ne ko wani dan uwa ne wanda shi bai samu wannan filar ɗin guda ba, ya ci wani bismillah su tare. Abin da annabi ke cewa man faddara sa'iman, wanda ya ci da mai azumi abin da zai buɗe baki, falahu mislu ajrihi min gairi an kusa min ajrihi shay'an aw kama qala alaihi salam. Manzo Allah ya ce Allah zai baka ladar irin ladar da anka ba wancan mai azumin da ka ciyar, ba tare da an rage lada ce ba. Ba wai za a raba muku biyu ba, ba za a ɗiba cikin nashi a baka ba. A in lada 100 Allah ya bashi, Allah zai baka lada 100. Matasa, akwai matasa waɗanda ba su yi aure ba amma masu kuɗi ne.
Kwarai da gaske, suna da
Wani zaka ga ba wai magana waya ba, in ka ji abin da ya mallaka, wani mana iya hijira ka aure ne da lokaci bai yi ba, kila bai yi aure ba dan wani dalili. To rashin yin aure ba dalili ba ne to sai mutum ya yi aure zai taimaki al'umma. Misali wani kila bai aure ba ne saboda ya shiga to yana karatu sai gama digirin shi, sai ya yi sabis ko wani abu, ko kuma wani kasuwanci ɗaukar mai hankali, ko dai lokaci abbe ya ba, ko wani abu ko wani abu. Amma rashin da ya mata kamar layya ne, sai mutum ka dace bai yin layya bai da mata. Ai ba mata aka yi malayya ba, don Allah ake yi. In ya ga dama yanke ragon ya ce masu buƙata su ɗauka ya tahe shi, layya ta yi. To haka nan ma wurin ciyarwar Ramadan, ko bai da mata misali, ya ga dama ya ɗauki ₦30,000 ya kai wa mai anguwa mai sai da lemu da ayaba anguwarsu, ya ce kullun ka ɗauki lemun ₦1,000 ka yayyanka ka raba ma almajirai. Ya ce da ni azumi. Ko ya ce ka ɗauki ayaban ₦1,000 ko lemu ko kankana ko da dabino, ya ce kullum a ɗauki dabino ₦1,000 a raba mutane, ba ma sai an san shi yayi ba. Ya yi ciyar da ni azumi.
Malam, mu koma ɓangaren sahur. Ka san shi ma wani ɓangare ne da zaka ga ba kowane matashi ke iya tashi yayi sahur ba. Sai ce wai ai shi kamin ma ya kwanta ya riga ya ci abinci. To wani irin kira za a yi gare su da kuma nuna musu irin falalar da ke ga shi sahur ɗin?
To abu ne na farko, falala ce ta farko, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sahur. Kuma Annabi ya ce a yi sahur. To ko akwai lada ko ba lada, ga mai imani ya isa yi sahur. Cewa da yau kayi koyi da manzon Allah a matsayinka na musulmi, addinin nan shi an ka aiko da shi, shi an ka ce mu kwaikwaya, to ya tashi ya yi sahur. In kana jin kana kai mai ƙarfi ne, kana jin kai mai lahiya ne, kana jin samartaka, azumi bai wahalshe ka, duk ba kai manzon Allah ba. Zaka yin sahur ba wai ragganci ba ne, ba wai dan jin tsoron, a'a, koyi da sunnar Annabi ne.
Masha Allah, to daga ƙarshe ban sani ba ko akwai wani saƙo da zaka aika ba ma ga matasa ba ɗai, ga ɗokacin al'umma musulmi.
To, lallai akwai saƙo ƙwarai da gaske, kuma saƙon nan ya shahi malamai, ya shahi almajirai, ya shahi gwamnati, ya shahi talaka, ya shahi kowa da kowa. Shine gaba ɗayan mu da talakawan mu da shugabannin mu, su da shugabanni su ji tsoron Allah su tausaya mana, su kuma taimaka mana. Wanda suka faɗi gwamnati da wanda sun ka anshi gwamnati, gaba ɗayansu su yi amfani da damar Ramadan. Shi wanda ya faɗi gwamnati ba kawai jaja za a yi mai ba, a yi fata Allah ya sa faɗo shi ne alkhairi gare shi. Wanda ya ci gwamnati ba kawai murna za a mai ba, a yi fata Allah ta cin gwamnati ya zama shine alkhairi gare shi da jihar. To gaba ɗaya mai amfani da Ramadana mu roki Allah ya ba mu zaman lafiya a jihar Zamfara, shugaban da aka zaɓa a jiha da ƙasa, Allah ya sanya albarka cikin shugabancin su, ya riko da hannuwan su. Sannan shugabannin da an sun sauka ko masu sauka da masu ansa, kowa mun sani irin wani lokaci ɗan siyasa na buƙatar inda su kahin a yi zaɓe ne yanzu. Ramadan ɗin ya shigo, sai ga abu da za a yi. Amma ga shi Ramadan ya shigo mun ji shiru. To da wanda yake jiran a rantsar da shi, da wanda ka jiran ya sauka, har yanzu suna da damar da za su taimaka ma al'umma. Ba sharaɗin da ya ce sai an rantsar da kai zaka taimaki al'umma. Ba inda aka ce in ka faɗi gwamnati ko zaka sauka baka taimaki al'umma. Baka muna kira gwamnatocin guda biyu, don Allah a dibi halin da ake ciki, dama ana buƙatar taimako. To don Allah a yi. Masu kuɗi, masarautu, ni dai sani na ban san akwai kwamitin cewa a masarautu ba, kuma ya kamata a yi.
Gaskiya.
A lokacin gamman ban san akwai shi ba, amma in babu shi ya kamata a yi. Yan majalisun jiha da na tarayya ya kamata su yi, sannan har malamai akwai masu kuɗi. Akwai malamai masu kuɗi. To dole dai Allah ya hore mai, don Allah ga haka cewa mi zai. Sannan abu na ƙarshe, mu sani Ramadana ɗin nan wata ne da ake samun abin da in ya wuce ba a ƙara samu. Misali, yanzu ibada kai a Ramadana farilla tana matsayin farilla 70.
Nafila tana matsayin farilla. Kuma da Ramadanan ya wuce, wannan damar ta wuce. Sannan duk sanda hake azumi, Annabi ya tabbatar da addu'a ka amsa saci. Don mi ba za mu yi amfani da wannan dama ba mu roƙi Allah, mu nemi gafara, mu nemi rahama, mu nemi zaman lafiya a jihar Zamfara, don Allah ya sa mu azumi karɓaɓɓe, kuma Allah ya gafarta mu zunubanmu.
Malam, sai kai min tuni ga yadda matasa wato su ne ke ƙara rura ta wuta da kai maganar gwamnatoci guda biyu, da mai fita da Wato ko yanzu ka duba kafafen sada zumunta, musamman na Facebook, za ka ga har yanzu suna rura wuta.
Da mai shigowa. To wannan kuskure ne. Ai duk sanda aka yi abu na ta faɗa, na ta rubutu, nake cewa in mutum ya ci a musulunci ba alfahari zai ba. In mutum ya faɗi ba zai yanke ƙauna ga rahama Allah ba. Shi in Allah ya baka shugabanci jarabawa ce. In Allah ya ƙwace daga hannunka jarabawa ce. Kai wanda Allah ya ƙwace hannunka, Allah ga zaka haƙura, zaka ban mu Allah. Shi wanda Allah ya bawa, Allah ya ga zai yi adalci, zai yi ihsani. Kowanne jarabawa ce. Yawwa, kuɗin musulmi ma san wannan. Qul Allahumma zuwa ƙarshe. Haka da wanda ya karɓa jarabawa ce, da wanda ya sauka jarabawa ce. Kowanne Allah ya ga zai shi. Allah ya jaraba ka, to aka kai haƙuri. In Allah ya baka, to aka ka gode ma Allah, kai abin da ya kamata. Muna fata dukkanin su Allah ta'ala ya daidaita mu akan abin da yake so yake yarda da shi, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya madawwami a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
Masha Allah, malam, muna godiya.
To madalla.
Kuma in Allah ya da za mu ƙara gayyato ka domin a zaƙulo wani maudu'i domin a ƙara faɗakar da al'umma.
To alhamdulillah.
Da fatar Allah kuma ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Masu kallon mu, malam dai ba baƙuwar fuska bace, kuna ganin ɗan gida ne. Amma dai kasancewar irin wata baiwa da Allah ya ba malam ya sa muka ga yiwuwar gayyato shi cikin wannan shirin domin a amfanar da al'umma. Kuma kun ji yadda tattaunawar mu ta kasance tare da malam, kuma da fatar abin da malam, saƙon da malam ya aika ya amfani al'umma musulmi baki ɗaya. Kuma Allah ya ba mu ladar da ke cikin wannan watan, a kuma ƙara dagewa wurin gabatar da ibadu.
Babu shakka sana'a sa'a ce, kuma ita ce babban gatan da matasan ƙasa Najeriya za su samu a wannan lokaci. Kasancewar a koya maka kama kifi ya fi a sangarta ka da danƙa maka kifin kullum kullum. Dalili kenan da hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Bello Koko ya himmatu wajen horas da matasa sana'o'i daban-daban, sannan a ba su kuɗi hannu na jan jari, riba biyu ga lada ga la'ada, a fannin sana'o'in da suka haɗar da gyaran gashi, salon decoration, nazartar ilimin kwamfuta, naƙaltar sana'ar girke-girke da ma shirye-shirye na musamman maritime quiz ga ɗalibai domin ƙara hazaƙa da gogewa, ƙari da samun lambar yabo. Wannan hoɓɓasa ce ta ganin matasa maza da mata a Najeriya sun zamo abin alfaharin mu a nan gaba, in ji shugaban NPA Muhammad Bello Koko.
To duka-duka dai a nan zan yi sallama da ku, amma kamin nan a madadin hukumar gidan talabijin ta ƙasa NTA da ke nan Gusau, wadda ita ce kan shirya ta kuma kawo muku wannan shirin akan akwatunan talabijin ɗin ku, sai hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa wato NPA ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Muhammad Bello Koko da ke ɗaukar nan kawo muku wannan shirin a kowane mako daidai wannan lokaci. Sunana Umar Musa Anka, ni na shirya na kuma gabatar, a madadin dukkanin abokan aiki nake cewa ma'assalam.